Dukkan a cikin ayyuka na alheri da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, babu wanda ya fi burge mu kaman Executive Order Number 10 da shi shugaban ƙasa ya saka hannu. Wannan oda yana umarni da ƙananan hukumomi a dinga biyan su kuɗaɗensu a cikin asusunsu, saɓanin abun da ake yi a baya, wato joint account tsakanin gwamnatin jihohi da gwamnatin ƙananan hukumomi. Sukan ɗauki kuɗaɗen ƙananan hukumomi gaba ɗaya a saka a asusun gwamnatin jiha. Wannan abu mun yi murna da shi sosai. Mun yi murna da shi sosai saboda lokaci ya yi da mutane za su fahimci cewa shin dama gwamnoni ne matsalolinsu ko kuma ainihin mutanen da suke tare da su ne matsalolinsu. Idan yanzu an zaɓi mutum a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma, an ɗauki kuɗinsa an bashi. Saboda haka baya da wani hujja da ba zai yi aiki wa mutane a fili su gani ba. Idan shi ya ɗauki kuɗi ya miƙa wa gwamnansa, wannan ya rage nashi, domin jami'an tsaro za su zo su bincike shi kuma za su tambaye shi irin kuɗaɗen da aka bashi da kuma irin ayyukan da ya yi da waɗannan kuɗaɗe. Duk da mutane suna cewa shugabannin ƙananan hukumomin an ɗaura su ne ko an naɗa su ne, a idon doka zaɓaɓɓu ne. In sun yi abin da ya dace zaɓaɓɓe ya yi, shine su yi amfani da kuɗaɗen nan kamar yadda gwamnatin tarayya ta saka a asusunsu wajen yin ayyukan alheri wa mutane. In kuma suna so su tabbatar wa mutane cewa su naɗaɗɗu ne, to sai su ci gaba da ɗaukan kuɗaɗen da aka tura a asusunsu suna miƙa wa gwamnoninsu domin su yi facaka da shi. Amma dai daga ƙarshe su gane cewa wannan dama da aka ba su dama ne ko kuma tikiti ne na ɗaukaka sunayensu da sunayen iyalansu ko kuma ruguza sunayensu da sunayen iyalansu. Domin tikiti ne wanda zai kai ka gidan yari ko kuma ya sa ka ka zama abun alfahari a cikin al'ummarka. In ka zaɓi ka kyautata sunanka da sunan iyalinka, shine ka yi amfani wa mutane da kuɗinsu ta hanyar da ya dace ka yi amfani da shi. In kuma ka zaɓi tikitin zuwa gidan yari ne, to sai ka ɗauki kuɗin al'umma da aka saka a asusun ƙaramar hukumarka ka ba wa gwamnanka. Daga baya lokacin da aka zo bincike ko aka kama ka, ka ga ka baya mutane za su san cewa haƙiƙa kai ba mutumin kirki ba ne. Eh, ba za su taɓa yin marhabin da shi ba. Saboda me? Saboda abu ne wanda ya kawo musu cikas. Na sha faɗa a baya, mafi yawan gwamnonin da muke da su ba su shirya yin gwamnati ba. Domin kuwa ba su da hanyar da za su iya nemo naira 10 wa jiharsu ta wani hanya in ba ta gwamnatin tarayya ba. Kuma ya kamata mutane su gane cewa shugabanci yanzu ya sauka akan mutumin da bai da hanyar da zai iya nemo ci gaba ta hanyar samun kuɗin shiga wa jiharsa in har sai ya dogara da gwamnati, da kuɗin da gwamnatin tarayya za ta kawo da kuma kuɗin shiga da yake samu a jiharsa. Domin ko waɗannan kuɗaɗe da ake samu daga sama zuwa ƙasa ɗin ba su isa su yi ayyukan da ya kamata a yi wa jama'a na more rayuwa ba. Saboda haka mutane ya kamata su buɗe idonsu, su duba a cikin mutanen da suke neman shugabancinsu, shin su wane ne suke da hanyoyi da sanayya da ƙwarewa da connections da kowane irin abu wadda za su iya nemo ci gaba daga ƙasashen da suka ci gaba domin kawowa wa jihar don su mora. In mutum ba zai iya wannan ba, to haƙiƙa ba zai iya shugabanci ba. Domin yanzu kuɗin shiga ya faɗi farwas tun daga tarayya har gwamnatin jiha ɗin. Abun da ake samu a kuɗin shiga a jiha kullum ƙara ƙasa yake yi, bayan ma kuma wadda ake sacewa ɗin. Sannan kuma gwamnatin tarayya ba ta da wani hanya da ya wuce man fetur da ake sayarwa. Kusan kuɗin kullum kuɗin man fetur ƙasa yake yi. Saboda haka kuɗin shiga ƙara ƙasa yake yi, kuma buƙatun al'umma ƙara yawa yake. Saboda haka idan ko gwamna ko shugaba bai da hanyar da zai iya, ko saboda kyawawan sunan da yake da shi ko alaƙan da yake da shi da mutanen da za su iya shigo da kuɗaɗe jihar ba, to ai kaga idan ya zo ya yi shugabance su ma babu wani ci gaba da za a gani, don ba zai iya kawowa ba.